Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tare da Sheikh Abdullahi Bala Lau kai tsaye ta wannan layi. Akar makalla, gashi nan dai yadda kuka saba yin kira, kun gana da shugaba Tinubu gabanin wannan rana da aka yi zanga-zanga ɗin nan, an ba da mutane haƙuri, amma duk da haka gashi an gudanar da zanga-zangar a wasu sassan Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Ya kuka kalli abin da ya faru? Wannan ya nuna mutane ba su ji abin da aka faɗa ba ne, ko kuma an samu dai wasu ne waɗanda suke neman tada fitina a ƙasar?
Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillah, kamar yadda kai bayani, muna ƙara neman tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙara tsare mu, ya tsare ƙasar mu, ya tsare al'ummar mu daga abin ƙi baki ɗaya. Babu shakka mun yi ta jan hankalin al'umma kafin wannan abu ya faru, domin abin da ake gudun shine ɓata gari za su shiga ciki su yi amfani da wannan dama su ɗebi dukiyan al'umma ta wannan hanya, kuma ya zama sanadiyan salwantar da rayuwa. Shi yasa muka ta jan hankalin al'umma kada a yi, kada a yi. To amma yanzu gashi an yi, ga kuma sakamakon da ke fitowa wanda al'amarin bai yi daɗi ba. Don haka muna jajantawa al'umma, musamman waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka rasa dukiyoyinsu. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya bar musu da mafi alkhairi. Ina kuma jan hankalin al'umma mu har yanzu su lura da wannan abu da ya tashi faruwa a yankinmu nan ne kawai aka yi wannan. Idan har akwai wanda suke ta kira a yi wannan abu na fitowa a yi zanga-zanga, su wajajensu ba a yi ba. Ya kamata al'umman ya zama suna da kunne da basira na sauraron wato shugabanninsu. Ƙur'ani cewa yi wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku kai kanku zuwa ga ainihin wato halaka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawunan ku, Allah ya kasance mai tausayi ne gare ku. Duk wani abin da zai sa a kai ga kashe-kashe da zub da jini da asaran dukiya, sai da musulunci ya gwada mana kaucewa fitina. Ba a san farkon, in an san farkonta ba a san kuma me za ta kasance ba. Don haka al'ummar mu, wato ga irin yadda muka wayi gari a ciki, ga halin da muka samu kanmu mu ya mu, mun ɓarnata da dukiyanmu, mu ya mu mun zama sanadiyan kashe junanmu, wanda wannan abu ne abin tausayawa gare mu. Don haka ina fata, ina kuma ƙara jan hankali, har yanzu 'ya'yanmu ne ke yin wannan aiki, har yanzu al'ummarmu ne ke cikin wannan hali. Don Allah, don girman Allah, su ƙara wato kai hankali nesa, a ƙara yin haƙuri, mu ƙara lura da abin da ya same mu, kada mu sake zuwa mu sake ainihin wato sanya ɓarnar dukiyarmu da kawunanmu a tsakanin mu. Mu kauce wannan abubuwa, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan su hukumomi su ma wannan ya ƙara zama darasi gare su don ɗaukan dukkan matakan da ya kamata a ɗauka don a shawo kan lamari da halin da al'umma suka shiga ciki, domin irin abin da ya sanya su fushi a nemi abin da za a yi don a sassauta su. Ina fata da hukumar mu ko jagororinmu da shugabanni na ainihin wato al'umma na gefen addini da sauran al'umma za a samu lokaci a zauna a tattauna, a ƙara ganin ta ya za a fito wannan lamari don a samu sauƙi. Ina fata matasanmu za su kai wato zukatansu nesa domin kar a yi amfani da wannan dama mu ci gaba da barnatar da dukiyarmu mu ya mu da kashe rayukan mu ya mu. Ina addu'a Allah ya taƙaita wannan lamari, Allah ya kawo ƙarshen sa, a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka tausaya mana.
Wato akar makalla, wannan wasu mutane kan ce irin yanayin tsari na zanga-zanga shi yake jan hankalin gwamnati, ko kuma a ce kai tsaye shine yaren da gwamnati ke ji. Wannan ya nuna ta hakan, wato bayan gwamnati ne ta ba da haƙuri, shin mutane gwamnatin ya nuna ta saurari, za ta iya sauraron yanzu mutane kenan bayan sun riga sun fito sun yi zanga-zangar nan?
Ai idan ka lura, El Hikaya, wato abin da ya faru Mun gaya wa al'umma ai mu ne wakilansu, ta wurinmu za su isar da saƙon da ya kamata su isar. Kuma Allah ya sani, su ma jama'a sun gani, mun yi abin da muke iyawa don mu isar da wannan saƙo. Mun nuna damuwar jama'a da halin da aka samu kai na wato zub da jini a ƙasarmu da kashe-kashe da rasa rayuka da ƙuncin rayuwa da talauci da yunwa da dukkan damuwa. To idan har sun yarda mu ne wakilansu, ai ya kamata idan mun isar da wannan saƙo to al'umma kuma su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri. Duk da ina ƙara yabawa, akwai da yawa daga cikin al'umma sun yi biyayya kuma sun ji kuma sun haƙura. Amma dama baka iya samun gabaki ɗaya a ce kowa da kowa ya yi wannan. Don haka har yanzu ba wannan hanya ba ce hanyar da za a iya ɗaukan mataki domin neman gyara. A yi amfani da wannan dama na shugabanni na addini, na jagororin al'umma, har yanzu a zama an samu hanyar isar da saƙo. In an isar da saƙon kuma to dole a ba da lokaci a ga cewa to ai an isar da saƙon kuma an ba da lokaci. Ina ganin ta hanyar ba da lokaci za a ga canjin ya faru, domin barna na iya faruwa a lokaci guda, amma gyara ai a hankali ake ɗauka. Da al'umma sun ƙara haƙura cewa to ai ga jagororinmu sun isar da saƙo, to kuma a ba da lokaci mana sai a ga me zai faru na gyara. Idan aka ba da lokaci ba a samu gyara ba, to nan ne za a sake neman hanyar da za a bi don a tunatar. Ina fata al'ummar mu za su ƙara amfani da irin wannan damarmaki domin ƙasar mu ne, al'ummar mu ne, kar mu cutar da kanmu. Duk abin da aka ɓata aka ainihin ɓarnatar yanzu kusan namu ne. In za a yi gyaran da dukiyar mu kuma za a ɗauka za a gyara. Wayanda muka rasa namu ne, ƴaƴanmu ne, al'ummar mu ne. Kenan har yanzu mu ya mu ne muke sanya wa cikin mu wuƙa. To aka wajibi al'ummar mu su dubi irin wannan, mu zamanto masu hankali, mu zamanto masu basira, kada waɗansu su yi amfani da irin wannan dama har su sanya mana gaba da ƙiyayya da zai haifar mana da rashin zaman lafiya a ƙasarmu, ya haifar mana da abin da za mu zo mana nadama.
Akar makalla, a ƙarshe wannan abun kasancewar kawai a yankunan arewa ya faru ya nuna Najeriya kamar akwai bambancin fahimta kenan tsakanin al'ummar arewa da kudu wajen irin waɗannan matsaloli na talauci ko yunwa.
To ƙwarai kuwa, ya kamata al'ummar mu su ƙara garewa akwai bambanci ƙwarai da gaske. Idan al'umman can suna da dalilansu da ya sa suke so gwamnati ta shigo ta gyara akan ajandodi da suke kallo sun ƙirga, su ma shugabannin su zo sun gana da shugaban kasa sun faɗi ƙorafe-ƙorafensu da bukatunsu. Ta yiwu waɗannan saƙon da shugabannin suka kai musu suka ce to mu saurara mu gani zuwa lokaci kaza za a gyara. Mu ma ya kamata ya zama al'ummar mu tun daga sarakunan mu, sarkin musulmi da sauran ainihin wato jagorori, maluma na addini wanda za ake kallon cewa a'a ai ba su yi magana ba ko ba su je ba. To an ba da wannan daman an je, to ya kamata mu ma al'ummar mu su zamanto masu haƙuri, su zamanto masu biyayya, su zamanto masu ɗa'a ga shugabanninsu, wanda zai nuna wato shugabannin sun isa da saƙonni har kuma a samu lokacin da za a ga menene ya biyo baya. Inda an yi wannan da an ƙara ganin kimar wato al'umma, an ƙara ganin haɗin kanta. Duk da haka ba za a gajiya ba, don wannan shugabannin dai har yau su ne shugabannin al'umma. Dole a yi haƙuri a ƙara duba al'amuran mutanenmu, al'ummanmu, menene ya faru, me ya kawo mana wannan, ta yaya za mu ɗauki matakin gyara don a gyara tsakanin al'umma. Wajibinmu ne mu yi wannan domin Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu akan jagoranci na al'umma, kuma duk abin da muka yi wanda zai kawo maslaha da zaman lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala na murna da farin ciki da shugabannin da za su kawo maslahan samun sauƙi ga al'amuran al'ummarsu.
Wato akar makalla, kamar da alamu ma fa yayyafa ruwa da aka yi gabanin wannan zanga-zanga ya sa abubuwan ma suka takaita ga abin da aka gani a Alhamis ɗin nan.
To duk alama ya nuna haka, wataƙila da ba a yi wannan ba Allah kaɗai ya san me zai iya biyo baya. Shi yasa nake ƙara yabawa al'umma da suka yi haƙuri har suka jumre ba tare da sun yi wannan ba. Su ma waɗanda suka yi muna ƙara musu nasiha a matsayin 'yan uwanmu da Allah a dakatar da wannan lamari haka ya isa, a ƙara ainihin wato nazari kuma mu lura menene ya faru, me yasa mu kaɗai abin ya zamanto mu ya mu muka yi.
Ya kamata mu gane cewa akwai waɗanda suke nufin mu da wani abu daban, ba ainihin wato abin da muke kallo a fili suke ƙoƙari ba, akwai abin da suke da shi a ɓoye. Da haka al'ummar mu Allah ya sa ta faɗaka ta gane, Allah shi ba mu ikon gyarawa.
Amin summa amin. Sheikh Abdullahi Bala Lau, mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah, ina godiya daga